Wallahi da gaske ne aure na ya mutu, amma haka Allah ya kaddara min. Kin san kowa da kaddararsa a duniya. To kaddarar mu kenan ni da shi gabaki ɗayan mu. Allah kai mana magani.
Muryar matar Adam Zango kenan, Maimuna Pretty, yayin da take tabbatar da mutuwar aurenta. Amma dai ba ta yi dogon bayani ko kuma dalilin mutuwar auren ba, kasancewar tana cikin wannan yanayi na alhini. Amma kuma an tattauna da makusancinta kuma shi ma jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, Ali Rabiu Ali Dadi, inda shi ma tabbatar da maganar mutuwar auren, amma kuma yake cewa ba abu ne wanda ya kamata a yi ta yayatawa ba, wanda suna faman sulhu, suna fatan za ta koma ɗakin mijinta.
Ali Rabi Ali Dadi, kana ɗaya daga cikin manyan jarumai a wannan ƙungiya ta Kannywood a Kano, sannan kuma makusanci ko kuma a ce ma ubangida ga ita Maimunatu Musa, a matar Adam A. Zango. Menene gaskiyar labarin cewa sun rabu, wanda ya janyo cece kuce a shafukan sada zumunta na zamani?
To, shi aure da mata na Allah ne, kowanne akwai wa'adinsa. In hakan ta faru ba wani abu mamaki ba ne.
Sai ka ɗaga murya, Malam Rabi, sai ka ɗaga murya. Na.
Kamar yadda na faɗa, da aure da mutuwa duka rubutattu ne, kuma kowanne na da lokacinsa. Kazalika tsakanin Maimuna Musa da Adamu Zango, idan an yi aure al'amari ne na Allah, idan kuma aure ya zo ƙarshe, ban ga dalilin da zai sa mutane su ta yaɗa maganganu na cewar auren wane ya mutu ba, bayan lokacin da aka yi auren a cikin masu cewa aure ya mutu watakila su ba su yaɗa labarin an yi auren ba, wanda shi abin alkhairi. Ina mamakin yadda mutane suke ɗora wa kansu cewar wani abu mara daɗi da ya faru su riƙa yaɗa shi. So idan hakan ta faru, ba abin da za mu ce da Allah sai dai mu ce Allah ya sa hakan shi ne ya fi alkhairi. Saboda mutane ne su ma kamar kowa. Abin da ya sa ka ji ina magana na haka kamar da ɗan fushi-fushi, bai kamata mutane su riƙa ɗaukar 'yan Kannywood kamar wasu sassaƙaƙƙu waɗanda aka yi su da katako ko kuma a da ƙarafuna ba. Mutane ne kamar kowa. A kullum ta Allah ana ɗaura aure, a kullum ta Allah ana sakin aure. Da haka idan Allah ya kaddara zama tsakaninsu da shi da ita suna tare, ana iya samun saɓani a kowane ɓangare, kuma kowane ɗan adam akwai irin kaddara da Allah yake jarrabarsa da ita. Akwai matar da ta yi aure ya fi guda 15, akwai namijin da ya aure ya fi guda 30.
Kuma amma Ali Rabi Dadi, ita gani ake kasanta kuma sosai, kun yi aiki da ita, ana ganin Maimunatu mace ce wacce tana da haƙuri kuma ka yaba da halayenta kafin ta yi auren nan har bayan ta yi aure. To kuma murna ake ta mata, kuma a ga wannan abu ya faru gare ta, shine mutane suke mamaki.
Tabbas Maimuna yarinyar kirki ce kuma yarinya ce mai haƙuri. To amma shi sakin aure ita ba ta saki kanta ba. Dan haƙurinta idan an sake ta, ai dole ta zamanto wannan wani al'amari ne daban, tunda mace ba ta iya sakin kanta kuma ba ta iya aurar da kanta. To haƙurinta da rashin sa ba shi zai zaunar da ita abu. Wata matar ma mijinta ne ke mutuwa, kuma ta zo ta zamanto ta zama bazawara, ta sake wani auren, wata kaddara ta zo ta faru da ita, sai ga an yi da yawa a riƙa ƙirga mata aure, a riƙa cewa ta aure iri kaza iri kaza. To Maimuna tana da haƙuri, tabbas na sani. Sannan kuma kazalika shi kansa Adamu da ake ta magana ya aure iri kaza iri kaza, babu wanda ya shiga gidansa iga wani irin mata ya aura kuma wani dalili ne yake sanyawa hakan take faruwa. Dole sai ka zauna gidan mutum sannan kake iya sanin wani dalili ne ya sanya shi har irin matarsa ko kuma a yake tare da ita ke ta haƙuri da ita tsawon lokaci.
Yanzu ka yi magana da ita Maimunatu, ka ji halin take ciki?
Eh, na yi magana da ita. A matsayin ta na 'yar uwata, na sani. Tana shirin za ta shigo gari in Allah ya yarda. To amma ba hakan yana nufin cewar ba za a iya fifituwa ba. Muna fatan insha Allah za a iya samun sasanci tsakanin su kamar yadda kowane gida ke samun saɓani tsakanin harshe da haƙori. In Allah da idan da rabo za a sake koma a cigaba da rayuwa. Muna fatan haka insha Allah.
Ai ana ganin kana ganin al'ummar gari bai kamata su dinga caciyar baki akan aure saki na 'yan Kano ba, alhalin kuma ana ganin su fitattu ne a cikin jama'a, saboda musamman ita da ta yi auren nan murna mutane suke ta mata ganin cewar ta fito daga wani yanayi ne kuma wato za ta koma hannun babban jarumi a wadda a masana'antar yake.
Magana da zan faɗa ga al'umma shi idan har mutane za su riƙa yaɗa labarin cewar wani jarumi ko ta jaruma a Kano ta yi aure ta abu, ya kamata a ce to su riƙa caje layukan unguwarsu, duk wanda auren ta ya mutu ita ma su ringa postin suna rubutawa, su ga yaya za su karke da mutane idan suka riƙa shiga dangin su. Yanzu idan mutum aka ɗaura auren kanwarsa ko ƴan kanwar babansa ko kuma kanwar baban nasa ko kuma dai wasu ko kuma kanwar abokinsa ko yar abokinsa, sai ya saka an yi aure, an yi auren wani da wani, ku taya mu murna. A ran da aka sake ta sai zai postin sai ce jama'a a taya mu jaje.
Wato kanwar aboki na fa aurenta ya mutu, wadda muka aurenta rana kaza, yaya za su karke da shi da abokinsa? To 'yan Kano su ma mutane ne kamar kowa.
Amma me yasa 'yan Kannywood ba za su me yasa 'yan Kannywood din a cikin ku wasu ba za su yi koyi da kamar irin su Ali Nuhu da kai kanka Ali Rabi Ali Dadi ba, da kuka zauna tsayin da ka har yanzu kuna nan tare da iyalanku, kuma hakan ba zai iya zama darasi ga wasu ba da suke ake ganin shi da Adamu Zango yana da aure saki?
Ai ba koyi bane, gidan wani daban da gidan wani. Yanzu kai da kake kafa misali da ni, misali ni ina da aure, ban taɓa sakin matata ba, mata na suna gidana misali, ba matata ɗaya ba. Wa ya taɓa rubuta wannan labarin? An taɓa rubuta? Ai su al'umma sun gini ne akan su yaɗa sharri ba alheri ba. Wannan shi abin da nake so ka fahimta. Ai mu ba a faɗa wanda duk ya riƙe matarsa, ai ba da labari, zai zama ba labari ba, amma da ya saki sai ya zama abin labari. To kaga kenan me mutane suke nufi da hakan? Ni dai ga misalin da na baka, in dai har dan Kani da ya yi saki za a riƙa yaɗa labari, ya kamata a ce dukkan layin da aka je, kamata in dai mutum rahoto yake nema sai riƙa bi layi layi, ce da Allah a je wannan waye mutu, waye auren sa ya mutu, wace ce auren ta ya mutu, wace ce bazawara mai aure kaza, sai riƙa ɗauko labarin sai na saka. In dai alheri ne ke haka ya kamata shi ma yi.
To muna godiya Ali Rabi Ali Dadi, kuma Allah ya ci gaba da zaunar da kai da iyalanka lafiya.
Amin, kowa da kowa ma dukkanin musulmi muna fatan Allah ya kawo sasanci, kowa Allah ya daidaita.
Ita kuma Maimunatu muna mata addu'ar Allah ya maida ita gidan mijinta.
Amin ya rabbal alamin.
Madalla.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duk lokacin da naje aka ce auren wata ƴa mace ya mutu, kasa yin komai nake a rayuwata, kuma ina tattare da baƙin ciki da takaici. Amma dai wannan mutuwar auren ƙarya ne, sai in ce kusan mutane ne suke yaɗa jita-jita, ba lallai gaskiya ba ne. Saboda ga yanda nake kyautata wa Baba Ado zato, babu yanda za a yi yanda aka yi auren nan kuma a ce an rabu. Amma idan gaskiya ne, Ubangiji Allah ya sa ka shi ya fi alkhairi, Allah ya zaɓa mata wanda ya fi shi zama alkhairi a gurinta, kuma Allah ya bata haƙurin wannan mutuwa aure. Idan gaskiya ne shi ma, Allah ya zaɓa masa abin da ya fi zama alkhairi, Allah kuma ya kawo masa mafita dangane da abin da yake kawo matsala tsakanin shi da matan da yake aure. Idan kuma ba gaskiya bane, Allah subhanahu wata'ala, waɗanda suka ƙirƙiri wannan tsinannen fata, Allah ya maida abin, ko kuma ba zan ce Allah ya maida abin kansu ba, tunda mutuwa aure ba abin so bace. Allah ya shirye su, Allah ya sa su gane su daina yaɗa ƙarya. Yau shine kawai a taƙaice, dan abin ya wuce tunani, sai dai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya labarin nan dai ba mai daɗi ba ne, don ni kaina bai min daɗi ba wallahi. A rahotanni sun tabbatar da cewa Adam A. Zango ya rabu da amaryarsa wadda ya aura kwana-kwanan nan, kuma har ta kai ga an kwashe kaya ko ana kwashe kaya. So muna fata Ubangiji Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya bashi abokiyar zama ta dindindin. Allah ya kawo masa ƙarshen wannan lamari. Wannan abu ba mai daɗin ji ba ne, kowa da ƙaddararsa. Kar a ɗauke shi a matsayin abin cece kuce, abin tattaunawa da mai da magana. Addu'a yake da buƙata wannan bawan. Ko ma wani irin hali yake da shi, ko me yake yi, wallahi akwai jarabawa a cikin lamarin. Ba iya zallar halin ke tafiya da wannan al'amuran ba. Saboda duk abinka ba za a ce an yi ɗaya, biyu, uku, an tsallake an tafi wata gaba ba. Allah ya zama gatan mai ba mu abokan zama na gari, ya sa mu gama da duniya lafiya.